To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran duniyar daga nan Kaftan Hausa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin aiwatar da rahoton Oronsaye wadda ya ƙunshi haɗe wasu ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar kan tsadar rayuwa. Najeriya ta yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza wadda ke rutsawa da 'yan jarida. Ƙungiyar Everton ta yi nasarar ɗaukaka ƙarar da ta yi, inda aka dawo mata da maki 4 bayan da tun farko aka cire mata maki 10. To madalla, yanzu ko sai a gyara zama domin ganin cikakkun labaran tare da ni Abubakar Ibrahim Muhammad. Majalisar Tarayya ta amince da aiwatar da wani sashi na rahoton kwamitin Stephen Oronsaye kan haɗa wasu hukumomi da ma'aikatan gwamnati wuri guda, yayin da wasu kuma za a sauya musu fasali ko kuma a rushe su, sannan wasu kuma a sauya musu matsugunai. An cimma wannan matsaya ne a yayin zaman majalisar zartarwa da shugaban Bola Ahmed Tinubu jagoranta a ranar Litinin. A cewar hadimin shugaban ƙasa kan aiwatar da manufofi Hadiza Bala Usman, ya dace da buƙatar rage ƙasa wato kashe kudade wajen gudanar da gwamnati tare da inganta ƙwazo a dukkanin matakan aikin gwamnati. Haka majalisar zartarwa ta karɓi rahoton kwamiti alaƙa tsakanin ma'aikatan gwamnati da aka kafa domin sake nazarin tallafawa al'umma na ƙasa. Hailaya majalisar zartarwa ta amince da sake farfaɗo da shirin baiwa iyalai miliyan 12 tallafin kudade kai tsaye da suka ƙunshi 'yan Najeriya miliyan 60 da ke da matuƙar buƙata. A shekarar 2011 shugaban ƙasar wancan lokacin Goodluck Jonathan ya kafa kwamitin sauya fasali da daidaita hukumomi da ma'aikatan gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Oronsaye. A ranar 16 ga watan Afrilun shekarar 2012 kwamitin ya gabatar da wani rahoto mai wato feji 800 da ya tantance dimbin hukumomin da ayyukansu ke kamanceceniya da juna, abin da ke haddasa gwamnatin asara wajen kashe kuɗaɗe. A cikin rahoton akwai hukumomi da ma'aikatan gwamnati 541 tare da ba da shawarar rage hukumomi 263 su koma 161 a sashi wato a rushe 38 a kuma hada 52 a wuri guda. An samu gabatar da kudirin ba tare da aiwatar da wani abun a zo a gani ba ƙarƙashin shekaru 8 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai aiwatar da rahoton ya yi daidai da umarnin sabuwar gwamnatin da ta wato gaje shi a ƙoƙarinta na rage yawan kashe kuɗaɗe. Na'ibin limamin masallacin unguwar Morris da ke cikin garin Minna, Imam Aliyu Katun Agei, ya yi kira ga al'umma da su ninka ayyukan alheri yayin da watan Ramadan ke karatowa. Imam Aliyu Katun ya yi wannan kiran ne a yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan huɗubar da aka gabata a ranar Juma'a. Wakilinmu na jihar Neja, Abubakar Umar Galma, na ɗauke da cikakken rahoton.
Na'ibin limamin masallacin Morris da ke cikin garin Minna, babban birnin jihar Neja, Imam Ali Age, ya yi kira ga al'umma musulmai da su dinka aiki kan alkhairin da suka saba yi, dubi da cewa watan Ramadana ya ƙaraso.
Abubuwa guda biyu ne. Na farko, farlanta mana wannan azumi da ke zuwa gaba insha Allah watan gobe. Dalilin faranta shi gare mu shine muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen aya ya ce hakika idan an yi azumin nan za a ji tsoron Allah. Shi azumi ibada ce da ke ƙara mutum tsoron Allah. Yana daga cikin dalilin sa Allah ya faranta mana shi. Dai kenan. Na biyu shine batun shirye-shirye kafin shi watan ya zo. Shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan watan da muke ciki yanzu Shaban ya zo, takan fara shirye-shirye, takan yawaita azumi a ciki, sannan kuma aikin alkhairi nashi kuma yakan ƙara yawa fiye da na da. Sannan kuma shi mai wanda ya azumi bara idan bai samu ya ranka abin da ke kan shi ba, to wannan shine dama gare shi ya yi sauri ya ranka kafin Ramadan ya zo, don kada zama shi matsala bayan wancan Ramadan kuma.
Imam Ali ya ƙara janyo hankalin masu wadata da su yi abin da ya dace don tausayawa na ƙasa da su, musamman 'yan kasuwa, da kuma gwamnati ita ma ta ɗauki matakin da ya dace don al'umma su samu sauƙi.
Ɗigo wannan bayani a cikin kutuban mu shine muna kira gwamnati ta taimaka don Allah ta waiwayi mutanen al'ummar musulmai, musamman watan nan da ke zuwa gaba, ta yi ƙoƙari ta yi tunani wani irin taimako za ta yi ta sauƙaƙe musu yanayin rayuwa. Duk da cewa wannan daga jaraba daga Allah ne, amma ya kamata shi gwamnati yana da abin da ya yi a ciki na ganin cewa an tausaya, an sassauta, an rahama da su al'umma don su samu sauƙin rayuwa game da abinci da sha da sauransu. Sannan kuma wayansu sarakuna, alhamdulillah, mun ji labari cewa sun sa dogare sun shiga kasuwa ana kwaɓe wayanda suke zirga kuɗi wa abubuwa musamman abinci. Kamar misali karin sarkin Agaye, mun ji wannan labari wancan mako aka ce yi. To da sauran sarakuna su asi haka ne, kagan ala da samu sauƙin al'amari. Sannan kuma su ma anguwanni da sauransu, duk wanda ke dai matsaya a kan shi ya kamata ya yi tunanin wani irin gudunmawa zai bayar ya gan cewa an samu sauƙin rayuwa.
Ya ƙara janyo hankalin al'umma da harka tausaya wa juna, ganin cewa kowa ya samu ya yi azumi cikin ƙoshi lafiya da kuma samun dacewa da yanayin da ake ciki na watan Ramadana da ke shigowa.
Kira dama al'ummai sun sha kiran ce ita gwamnati cewa duk hanyar da za a bi a rage wannan tsadar rayuwa ba zai yiwu ba sai an rage kuɗin mai. Saboda mai duk ya shafi kowa da kowa. Kuɗin mai ne idan har ta ragu to shi ta shafi kowa da kowa, sauƙin ya ta zo ga komai da komai. Amma muddin ba a rage kuɗin mai ba to ana gidan jiya. Saboda haka wajibi ne gwamnati ta yi tunani ta san cewa an zaɓi ka ne don ta taimaka wurin sassautawa rayuwar jama'a, kuma ta san halin da ake ciki don ana ji labarin a roɗe kowane lokaci. Idan har an haɗu an tausaya an gan cewa kuɗin mai ya ragu, to ana fata insha Allah.
Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya, Joe Ajaero, ya ce sun fito zanga-zanga ne ganin cewa idan shi wato suka jinkirta yinta, mutane da dama za su iya mutuwa saboda tsananin halin matsi da jama'a ke ciki sakamakon tsadar rayuwa. Ajaero ya bayyana haka ne a yau yayin da ake ƙungiyar ke zanga-zanga na yini biyu a faɗin Najeriya don bayyana rashin jin daɗin ta game da yanayin da ƙasa ke ciki. A hirarsa da manema labarai a dandalin zanga-zanga a Abuja, ya ce shugabannin Najeriya sun tabbatar da yadda mutane suka shiga garari sakamakon matsin rayuwa, sai dai a cewarsa abin da gwamnati ke cewa a kullum shine a bata lokaci. Ajaero ya ƙara da ci gaba da ba da haƙuri ko wato ko kowa na iya mutuwa kafin lokacin da za a yi wani abu. Koyi ne a wato a yi abun a zo a gani shine kawai bambanci. Ajaero ya ce yana da yaƙinin cewa shugaba Tinubu zai yi wani abu game da halin da jama'a ke ciki. Shugaban NLC ya ce babu wani ma'aikaci da zai rayu kan mafi ƙarancin albashi na 30,000, inda ya ce fiye da 'yan Najeriya miliyan 150 wato ba su ƙetare layin fatara, wato a cewarsa ba sa iya samun abin kai bakin salati a kullum. Ɗaruruwan masu zanga-zanga kan tsadar rayuwa a Abuja, babban birnin Najeriya, sun nufi majalisar dokokin ƙasar. Shugaban ƙungiyar wadda wato ƙwadago kamar Ajaero shi ya jagoranci zanga-zangar, duk da turjiyar da jami'an tsaro suka nuna don hana wato 'yan ƙwadagon shiga majalisar dokoki. Hakan bai hana su ture shingen ba da aka sa saboda yawan da suke da shi. Masu zanga-zangar dai sun toshe manyan hanyoyin da suka hada tsakiyar birnin tarayya Abuja. Sakatare tsare-tsare na jam'iyyar PDP na jihar Gombe, Hannatu Maina Wakili, da ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Yamaltu Deba, Musa Umar, da Moses Baleri Narwas, ɗan takarar kansila a mazaɓar Baganje ta Arewa da ke ƙaramar hukumar Billiri, dukkansu sun yi kira ga hukumar wato zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta jihar Gombe cewa ta fitar da akwatunan zaɓe lokacin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a jihar. Wakilinmu Muhammad Ibrahim Pantami na ɗauke da ci gaban rahoton.
Hannatu Maina Wakili, sakatariyar tsare-tsaren jam'iyyar PDP na jihar Gombe, Da Alhaji Musa Umar, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Yamaltu Deba inuwar jam'iyyar ta PDP, gami da Moses Ɓalere Narwas, ɗan takarar kansila na mazaɓar Baganja ta Arewa a yankin ƙaramar hukumar Billiri, a zanta wasu da manema labaru, dukkanin sun ce fitar da akwatunan zaɓe a ranakun zaɓe a rumfunan na zaɓe yana da matuƙar amfani, saboda shi ne zai ba da dama a kada ƙuri'a kuma sinadari na ci gaban demokuraɗiyya. Da haka suka yi wannan kira domin a fitar da akwatin zaɓe da ƙarfafa gwiwar al'umma a yayin zaɓen da zai ba su damar kada ƙuri'unsu.
Kiran mu kar kowa ya karaya, kowa ya sa azaka ya je ya nemi talakawa daga grassroots. In an fitar da akwati, mun gode Allah. In ba a fitar ba ma, mun gode Allah. Zaɓe za mu shiga kuma za a yi da mu.
Akwati shine za ba wa dama wa jama'a al'umma ƙasa su zaɓi abin da suke so. Amma ka fitar da akwati baka ga ballot paper ba, ka ɓoye ɗaki, mai za a zaɓa? Saboda su ne yanzu su ne backbone na duk wani abu a ƙasa. Kuma muna so mu tada su, su gani Najeriya take, su koya, su ne shugabanni na gobe insha Allah.
Abin da ya bani sha'awan tsayawa takarar kansila, ina so ni in wakilci al'ummata ta gundumar Banganja North, domin ganin yadda gwamnati ita ce kashin bayan rayuwar bil'adama, domin suna neman wakilai amintattu da za su iya yin aiki tare da su.
Kazalika sun bayyana fatar cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Gombe za ta yi abin da ya dace ta fitar da akwatunan zaɓe a rumfunan zaɓe a ranakun zaɓen domin kawar da raɗaɗi da ake cewa wai ɗauki ɗaure za a yi a ranar zaɓen.
Irin wannan zuwa a dunkule da 'yan takara na jam'iyyu daban-daban ke yi a jam'iyyun nasu a shirye-shiryen suke na tunkara gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da ke tafi ranar 27 ga watan Afrilun wannan shekara a jihar ta Gombe, alama ce da ke nuna cewa dukkanin jam'iyyun suna cikin shiri domin wannan zaɓe. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya yi Allah waje da harin da sojin Isra'ila ke kaiwa 'yan jarida a rikicin da ake yi a ƙasar Falasɗinu. Yana mai da cewa matakan na nuna take haƙƙin 'yan jarida da kuma take haƙƙin 'yan adam. A cikin sanarwar da ya raba manema labarai, mataimaki na musamman ga ministan wato Rabi'u Ibrahim ya ce Idris ya bayyana haka ne a jawabinsa a taro na musamman da ministocin yaɗa labarai na ƙasashen musulmi mai taken bayar da labarin ƙarya da kuma kisan 'yan jarida da gwamnatin Isra'ila ke yi a lokacin mamayar da Isra'ila ta yi wa Falasɗinu, wadda aka yi a ranar Asabar 24 ga watan Fabrairu a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Ministan, wanda ya samu wakilcin shugaban ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar Turkiyya, Ambasada Zayyad Abdulsalam, ya bayyana cewa tun farkon rikicin 'yan jarida na fuskantar wato matsin rayuwa, tsoratarwa da tashin hankali, har ma da kisa saboda kaiwa suna gudanar da aikinsu na sanar da jama'a da kiyaye ka'idojin gaskiya da adalci. Ya ce daga bin wato daga ƙididdigar da kwamitin kare haƙƙin na 'yan jarida na duniya wato CPJ ya bayyana, an kashe 'yan jarida da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai kusan 88 lokacin da aka fara yaƙin ranar 7 ga watan Oktoba bara. A matsayinmu na ministoci na yaɗa labarai da ke wakiltar ƙasashen musulmi na duniya, ya zama wajibi a gare mu da mu yi Allah wadai na irin wannan ta'asa da tauye haƙƙin 'yan jarida da ke gudana a wato Falasɗinu. Idris, wanda ya buƙaci wato takwarorinsa a koda yaushe da su dage kan ganin an tabbatar da gaskiya a kowane lokaci ta hanyar neman yanayi mai kyau don baiwa 'yan jarida damar gudanar da ayyukansu, ya da kuma duk wani yunƙuri na karkatar da gaskiya tare da rashin bayyana hakikanin halin da ake ciki a Falasɗinu. Ya shawarci ministocin da ke halartar taron su binciko dabarun sadarwa, goyon baya da haɗin gwiwa don faɗaɗa muryar 'yan jarida waɗanda ke wato da ƙarfin halin tattara bayanai tare da na take haƙƙin bil'adama cikin da cin zarafi da ake wa al'ummar Falasɗinu. Hukumar kwastam ta Najeriya NCS ta dakatar da gwanjon shinkafar da ta ƙwace ga 'yan Najeriya. Hukumar ta ɗauki matakin ne bayan wani turmutsutsin da ya yi sanadin mutuwar mutane bakwai. Labarin da ya faru a yayin rabon buhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 25 a haikuta hukumar da ke yankin Yaba a jihar Legas. Kakakin hukumar Abdullahi Mai Wada ya sanar da ranar Litinin cewa an dakatar wanda daga cikin matakan da hukumar ta ɗauka da tabbatar da tsaron lafiyar al'ummar Najeriya da kuma lalubo hanyoyin da ya kamata a bi domin kada a karya lagon shirin. Hukumar dai ta sanar cewa yi wa jama'a gwanjon shinkafa na daga cikin yunkurinta na sauƙaƙa yunwa da tsadar kayan masarufi da al'ummar ƙasar ke fuskanta. Akan hakan ne a wato ta fara rabon shinkafa mai nauyin kilogiram 25 A kan rangwamen farashi na 10,000 a Legas. A ce magana da yawan hukumar, wato buhunan shinkafar sun ƙare a lokacin rabon, lamarin da ya haifar da fargaba a tsakanin jama'a. Sakamakon haka suka yi yunkurin shiga wurin da ake rabon, wadda hakan ya yi aljirin mutane bakwai, ciki har da wata mace mai juna biyu. Wasu da dama kuma sun jikata a turmutsin da aka yi. Hukumar dai ta jajanta wa iyalan waɗanda abun ya shafa tare da yi musu addu'a. Ta kuma bayyana cewa kuɗaɗen da ake biya na sayan shinkafar na zuwa kai tsaye ne zuwa asusun gwamnatin tarayya. Sabon babban daraktan kafar yaɗa labaru na jihar Gombe, wato GMC, Ibrahim Isa, ya ce zai mai da hankali wurin samar da horo akai-akai ga ma'aikatan kafar ta GMC da bunƙasa kafar yaɗa labaran da kuma ilmantar da ma'aikatanta kan ƙarin dabarun aikin jarida. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Kafar labaru ta GMC da mallake ce ta gwamnatin jihar Gombe da ta ƙunshi rediyo da talabijin, wanda kuma babban darakta ne, wato DG a turance, yake shugabantar ta. Malam Ibrahim Isa, sabon ɗayan babban daraktan kafar ta GMC, da na tuntube shi kan naɗin nashi, ya ce naɗin babban ƙalubale ne da zai ƙara zaburar da shi ya yi amfani da ƙwarewar shi wurin samar da horo ga ma'aikatan kafar domin a samu ci gaban da ake buƙata da kuma bunƙasa GMC.
Wannan naɗi naɗi ne da zan ce na ji daɗinsa, kuma ya bani damar na zo na ba da tawa gudunmuwar ga al'ummata, na ƙara kusantarta. Dama dai can a baya ma na yi aiki muna tare, don haka na sake dawowa gida ne. Abu ne da nake jin daɗi, nake kuma godiya ga Allah da ya nuna min irin wannan zamani a rayuwata.
Tsarin kafafen yaɗa labarai ya koma abin da ke cewa digital a turanci, kuma akwai haziƙan mata ma'aikata a wannan gida da tallafi kaɗan suke buƙata su yi gogayya. Wani tanadi kai domin ganin ka samar da horo ga ma'aikatan wannan kafa?
Batun horo da kuma tafiya da zamani abu ne da ko an ƙi ko an so wajibi ne. Aka ce jiki baya gudun mawanka. Don haka a wannan zamani, batun fasahar zamani, dole ne a rungumi fasahar in ana so aiki ya inganta. Gwargwadon abin da Allah ya hore mana muka koya a aikin da muka yi yau a matakai daban-daban, mu ma kaga wajibi ne mu ga mun yi amfani da shi wajen horar da wato waɗanda muke tare da su a ƙarƙashinmu, haka kuma da waɗanda suke sha'awar su zo su ga me za su iya koya daga gare mu.
Ibrahim Isa dai kafin naɗin nashi a matsayin babban darakta na GMC ma'aikaci ne na sashen Hausa na BBC, kuma kafin likafa ta ci gaba ya koma sashen Hausa na BBC, daman ma'aikaci ne na kafar ta yaɗa labaru ta GMC. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tsayar da ranar 19 ga dato da 20 ga watan Maris mai kamawa domin ci gaba da sauran shari'a jagoran mamayar, wato jagoran haramtacciyar ƙungiyar 'yan aware ta Biafra IPOB, Nnamdi Kanu, da ke fuskantar tuhuma kan zargin cin amanar ƙasa. Alƙalin kotun, mai shari'a Binta Murtala Nyako, ta tsaya ranakun ne bayan sauran bayanan lauyoyin, wato lauyan Kanu, Mr. wato Aloy Ejimakor, wadda ya buƙaci kotun ta ba da belin wadda yake wato yadda yake karewa a bisa dalilai na rashin lafiya. Sai dai lauyan gwamnatin tarayya kuma wadda ya shiga shari'ar a matsayin shugaban tawagar lauyoyinta, Masa Adeboyega Awomolo, ya kalubalanci wato buƙatar ba da belin, inda ya ce hukumar tsaron farin kaya ta DSS na da dukkan abun da ake buƙata domin duba lafiyar Mr. Kanu. Gwamnatin tarayya ta shigar da sabbin tuhume-tuhume 15 da ke da nasaba da ta'addanci da cin amanar ƙasa a kan Nnamdi Kanu a shekarar 2021. An gurfanar da shi a gaban kotu a watan Yunin 2021 bayan da aka ta sauke yasa daga ƙasar Kenya. Alƙalin kotun, mai shari'a Binta Murtala Nyako, ta soke takwas daga cikin tuhume-tuhume 15 bayan da ta yanke hukuncin kan ƙorafe-ƙorafen da wato shigarwar tun da fari yana ƙalubalantar sai hancin tuhume-tuhumen. Mr. Kanu dai na ƙalubalantar hukuncin kotun na ci gaba da wato sauran bakwai daga cikin tuhume-tuhume 15, kasancewar ƙorafin da ya shigar tun da fari ya buƙaci a yi watsi da gaba ɗayan tuhume-tuhumen. Kotun ɗaukar ƙara ta yi watsi da gaba ɗayan tuhume-tuhume a kan Mr. Nnamdi Kanu Dogara da cewa gwamnatin tarayya ta yi kuskure a hanyoyin ta bi wajen shigar da waɗannan ƙararraki. Sai kotun ƙoli ta rushe hukuncin na kotun ɗaukar ƙara. Kotun ta yi wato togaciya da cewar matakin da gwamnatin tarayya ta yi amfani da su wajen kama Mr. Nnamdi Kanu ba su isa su rushe gaba ɗayan shari'a ba. An umarci wanda ake ƙara da ya koma wato gaban babbar kotun tarayya domin ci gaba da fuskantar shari'a daidai inda aka tsaya tun fari. Ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Baba Usman Zarma sun yi kira ga sojojin Najeriya da su ƙara sanya idanu kan ƙananan sojoji, dubi da irin kisan da ake yi wa shanu kuma a ce kuskure ne. Baba Usman ya yi kiran ne a cikin garin Faiko, yankin wato a na jihar Neja. Wakilinmu na jihar ta Neja, Abubakar Umar Galma, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa Alhaji Usman Baba Ngelzarma ya yi kira ga shugabannin jami'an tsaro dangane ɗaukan matakin da ya kamata a yi sojoji waɗanda suke shanaye ba ba, inda ya nuni da a kodayaushe aka kashe shanaye, a kodayaushe aka kashe shanaye ana nuni da cewa kuskure ne, wanda hakan kuma babban hasara ne.
Ƙanana da suke ƙasa, don mukan samu rahotanni na inda ake harbin shanu ake kashewa ba tare da wani laifi ba, kuma ɗan adam ya aikata laifi na shanu a dabba ne. A gari a riƙe a samu masu, ko kuma a riƙe in masu an tabbatar da ɓata gari ne ba nasu ba ne. Idan ba a samu masu shi ba, ai gwamnati tana iya saida su da yi amfani da kuɗin wajen taimakawa su kansu makiyaya da sauran mutane da wani abu daban, maimakon a tafi ana harbe su ana barin su suna lalacewa a daji da sauransu. Da kuma yadda ake kame yaran Fulani ba tare da wani laifi ba, tunda yanzu kowa ganin su yake a matsayin masu laifi. Da an aikata abu kafin a yi kyakkyawan bincike a san suwa suka aikata sai a ce Fulani ne. Amma alhamdulillah yanzu kaga a kudancin Kaduna an kama ba Fulani ba ne, a cikin Jos an kama mawashi mai sata mutane ne, a Ekiti an kama Yarbawa ne masu sata mutane. Kwanan nan kaga a gaskiyar ta fara fita fili cewa ashe ba Fulani kawai ba ne masu aikata wa'annan al'amuran, amma da yake wayansu 'yan jarida sun aibanta Bafulatani, sai idan abu ya faru irin wannan sai a ce Bafulatani. To amma yanzu Allah ya fara fito da gaskiya.
Alhaji Usman Baba har ila yau ya sake kira ga jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da sauran masu fararen kaya, dangane da ya kamata a ɗauki mataki a gano inda mataimakin ƙungiyar yake, dubi da cewa tun da aka ɗauke shi ya yi ɓatan dabo, in ban da motar shi ba abin da aka.
8 kenan zuwa 9 wanda ya ɓace, har yanzu ba mu san inda yake ba, ba a ga gawarsa ba, ba mu san ko yana raye ko yana mace ba. Bayan mun rubuta takardu da yawa na complain akan ɓacewarsa da yadda ya ɓace, an ɗauke shi ya ɓace, bayan kwana 2 aka samu motarsa a Mararraban Jos da wayoyinsa da komi da komi a ciki. Har zuwa yanzu nan ba mu da wani kyakkyawan labari akan ina yake. Har yanzu muna jawo hankalin gwamnati, muna kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jawo hankalin jami'an tsaro don su faɗaɗa bincike don a fito mana da wannan mataimaki namu, tunda ba mu san abin da ya aikata ba, ko ba mu san wanda ya ɗauke shi ba, kuma har yanzu ba mu da labarin ko yana raye ko yana mace.
Usman Baba ya sake kira ga al'umma dangane da cewa daina danganta dukkan ta'addanci ga al'ummar Fulani, inda ya nuni da cewa ya kamata a tsananta bincike, sannan kuma duk wanda aka samu da laifi a kira sa mai.
Ba kai ga mika labari wa duniya don faɗin cewa Bafulatani ne ya aikata ba a tabbatar ba, kaya kamar kana kaskantar da hanyar bincike ne, baka ba doka dama ta faɗa da bincike har a je a kama wanda ya aikata wannan abu ba. Sai a rinka bin layin Fulani, wataƙila ko ba su suka aikata ba, wani daban ne yake aikatawa. Ka bi wanda bai aikata ba, ka bar wanda ya aikata ya gudu ya tafi abinsa. To da haka wannan baya taimakawa jami'an tsaro. Yan jarida, kuna da kyakkyawan matakin da za ku taka wajen tabbatar da zaman lafiya a faɗin tarayyar Najeriya ta hanyar yaɗa labari yadda yake tsakani da Allah da gaskiya, ba tare da kuma bayan an kyautata bincike an tabbatar ga wanda yake aikata, ba kamar yadda yanzu dukkan abin da dai kawai ya rage mutum ya saki matar zama ya ce Bafulatani ne sa aka a faɗin tarayyar Najeriya.
Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa, daga cikin Faiko, karamar hukumar jihar.
Gwamna Dauda Lawal jihar Zamfara ya yi wato ya amshi rahotannin ayyuka daban-daban Da gwamnatin sake aiwatarwa a duk faɗin jihar. Yayin taron majalisar ta jihar ranar Litinin, mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar da sanarwar cewa majalisar zartaswa ta zana a karo na 16 tun hawan gwamnan mulki wato na jihar Zamfara. A cewar sa, shugaban majalisar gwamna Lardar da Lawal Dare ya samu cikakken rahoton kan ci gaba da aka samu da kalubalen da ake fuskanta da kuma lokacin da ake sa ran kammala kowane aiki. Waɗannan ayyukan da aka ce ana gudanarwa sun shafi sassa daban-daban na jihar da abubuwan rayuwa, kiwon lafiya, ilimi da tilasta bin doka. Yayin jawabin da ya yi a majalisar, gwamnan ya jaddada muhimmancin aikin ceto, wato ceto Zamfara na da gwamnatinsa ke yi, wadda ya ba da fifiko wajen tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Gwamnan ya ce akwai babban nauyi a gabanmu yayin da muka fara aikin ceto. Burinmu shine cetowa tare da sake gina Zamfara, kasancewar bamu da wani wuri kamar da wato inda ya fi shi, in ji shi. Wannan ya amince da wato ɗaukar ma'aikata 250 a aiki a kuma kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Zamfara, wato Zarota, nan take domin inganta ayyukan gine-gine da gwamnatinsa ke gudanarwa a cikin birane. Wani tsohon rabaran na addinin Kirista a Gombe da ya musulunta, Muhammad Adamu Shani, ya ce tsangwama da ya fuskanta a wurin 'yan uwan shi bayan ya musulunta bai kashe masa gwiwa ba. A bayan hakan, yayin da wakilin mu ya kici da shi a wurin wani taron bita da ƙungiyar Izalar rashin jihar Gombe ta shirya wa malaman masu gabatar da tafsirin a watan azumi. Daga Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami ya ɗauki da cigaban rahoton.
Tsohon Rabaran Muhammad Adamu Shani, wanda bayan ya musulunta da kafa shi ta ci gaba, ya zanto daga cikin malaman addinin musulunci da ke gabatar da da'awa, kuma ya kasance daga cikin mahalarta taron bita da ƙungiyar Izala reshen jihar Gombe ta shirya wa malaman addinin musulunci da ke gabatar da tafsiri a watan Ramadan. Ya ce tsangwama da ya fuskanta a baya bayan ya musulunta bai kashe masa gwiwa ba, sai ma ƙara masa azama ya janyo wasu zuwa addinin na musulunci. Yana mai ƙarawa da cewa da ya musulunta ya ƙara himma wurin ganin ya yi sanadiyar musuluntar mutane da dama.
Na farko akwai cewa Yesu Allah ne. Na karanta a Bible, gaskiya Bible ya nuna cewa Yesu ba Allah ba ne. Maganan Yesu da kansa wurare 83 a cikin Bible ya tabbatar da cewa Yesu ba Allah ba ne.
To me ba ƙarfin gwiwar musulunta?
Karfin abin da ya bani gwiwa na musulunta domin in samu rahamar Allah, shiga aljanna, tunda na fahimci can ba hanyar shiga aljanna ba ce. Hanyar shiga aljanna shine hanyar musulunci. Ya na samu tsangwama, amma da yake Allah ne ya kira ni zuwa Islama, wallahi ne ban samu karaya a cikin abubuwan da suka yi ba. Har gobe har jibi ba su daina ba, amma cikin yardan Allah da taimakon Allah babu wani karaya tare da ni. Kuma bana shakka duk inda aka neme ni je musu bayanin hujjoji, dalilai.
Bayan ka musulunta, akwai waɗanda kai ma kai sanadiyan suka musulunta?
Gaskiya ni akwai su, amma yanzu haka ba zan iya yawan faɗin yawan su.
Amma dai akwai su, baka san adadin su ba.
Wallahi ban san adadin su.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Wata 'yan Najeriya mai shekaru 19 a wato daga jihar Gombe mai suna Hajara Ibrahim Dan Azumi ta lashe gasar karatun Alkur'ani mai girma ta duniya ta bana. Malama Hajara ta zama gwarzuwar shekara ce bayan da ta samu maki 99.5 a gasar karatun Alkur'ani mai girma ta duniya. Hajara, wadda ta wakilci Najeriya a gasar karatun Alkur'ani izu 60 da tajwidi, ta yi nasarar doke mahaddata Alkur'ani 40 daga ƙasashe 36, wato 38 da suka fafata a gasar. Karo na 18 da aka gudanar da gasar karatun Alkur'ani ta wato Hashimeti da wato da gwamnatin ƙasar Jordan ta gudanar, ta kuma karɓi wato masaukin baki. Malama Hajara da wato ɗaliban jami'a, ɗaliban aji biyu ce a jami'ar jihar Gombe da kuma makarantar Islamiyya ta Abubakar Sadiq Islamiyya da ke jihar. Kafin yanzu, Malama Hajara Dan Azumi ce ta zo ta huɗu a rukunin haddar izu 40 a gasar karatun Alkur'ani ta ƙasa karo na 34 da aka yi a jihar Lagos. A wancan gasar ta samu maki 97.1, a yayin da kanwarta Maryam ta zo ta ɗaya a rukunin izu 10 da tangimi, da 'yar uwarta Safiya kuma ta zo wato ta takwas a rukunin izu 40. Malata 40 ne daga ƙasashe 39 na duniya suka fafata a gasar da aka yi a wato a ƙasar Jordan, wadda Hajara ta lashe.
Gwamnan jihar Gombe ya bayyana farin cikinsa tare da alfahari da wannan nasara da matashiyar ta samu a fannin wato Alkur'ani mai girma a duniya. Ƙungiyar bunƙasa ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, wato sai da yawo da harshen Faransanci, ta bayyana cewa ta cire Nijar takunkumi da sauran ƙasashen Burkina Faso da Mali ne saboda an samu dunkulewar haɗin kai wanda da tsaro a yankin. Shugaban ECOWAS Umar wato Traore shi ya bayyana hakan bayan ganawar da shugabannin ƙasashen ECOWAS suka yi ranar Asabar a Abuja. Ya ce ECOWAS ta dubi yanayin da ake ciki a yanzu tare da kuma duba da gabatowar watan Ramadan, sai kuma yadda takunkumin da ke jefa mutane daban-daban na cikin mawuyacin hali. Ya ƙara da cewa an kuma yi duba da irin kiraye-kirayen da wasu mashahuran mutane suka yi, ciki har da tsohon shugaban Najeriya na mulkin soja Yakubu Gowon, wadda yana cikin waɗanda suka kafa ECOWAS a 1975. Cikin makon jiya ne dai Gowon ya je fada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce a cire wa Nijar da Mali da Burkina Faso takunkumi, kuma ya roƙi a janye ficewar ƙasashen daga ECOWAS. Jami'an tsaro na haɗin gwiwa na jihar Boboye a yankin Dosso da ke bisa umarnin kwamandan jami'an tsaro na masu koren hula wato Haruna Dilmani sun kama abubuwa masu fashewa a ranar Lahadi 25 ga watan wato ga wata a ranar Litinin wato a ƙauyen Fabiji. Da misalin ƙarfe 6 ne na ranar Litinin da yamma jami'an tsaron PDS suka kama wasu mutane biyu bisa babura tare da tarin harsasai da suka hada da sinadarin abubuwa masu fashewa guda 1980. Mutum daga cikinsu ya samu wato ya tsere yayin da guda ya shiga hannu, wani ɗan asalin Tanda da ke jihar Gaya. Mutanen na shirin shigowa birnin Yamai ne da waɗannan bamabamai. Game da wannan kame ne ya sa gwamnan yankin Dosso ya kama wato ya bayyana cewa kama waɗannan kayayyaki wato makonni 2 suka gabata. Baya ga waɗannan miyagun ƙwayoyi, a cewar gwamnan Dosso Brigadier Janar Iro Umaru, 'yan fashi da makami suna sanya harsasai cikin wato bududuwa domin a ce man fetur ne. Sanya hannu kan waɗannan bamabamai masu fashewa da ake shirin shiga da su birnin Yamai wata babbar shaida ce da ta mugunyar aniyar abokan gaban ƙasar Nijar, kuma an yi Allah da ita. Ya san adadin abubuwa masu fashewa da aka wuce da su, in ji gwamnan jihar na yankin Dosso. Amma kuma a cewarsa bincike zai ci gaba domin a gano waɗannan mutane da kuma mugunyar aniyarsu. A yunkurinsa na daidaita darajar kuɗin Najeriya, babban bankin ƙasar CBN wato a 'yan kwanakin nan da suka gabata ya gabatar da wasu sabbin ƙa'idoji ga 'yan canji domin tsaftace harkar. Sabbin sharuɗan sun shafi abubuwan da ake buƙata kafin samun lasisi, da yadda kamfanonin 'yan canjin za su gudanar da harkokinsu, da hana almundahana da yaƙi da ba da kuɗin tallafin ta'addanci ga masu canji. Ƙarƙashin sabbin ƙa'idojin, CBN ta ƙasar ta kasa rukunin masu canji gida biyu. A matakin farko ana buƙatar sai masu canji suna da naira biliyan 2, waɗanda ke mataki na biyu kuma za su tanadi naira miliyan 500 kafin tafiyar ta harkokinsu. A ƙarƙashin mataki na farko, masu canji za su iya buɗe rassa a ko'ina a Najeriya bisa samun amincewar CBN. A mataki na biyu kuma masu canjin kawai za su iya buɗe ofishi ne kawai a jiha ɗaya ko kuma babban birnin tarayya Abuja. Waɗannan dai cikin matakan da gwamnatin Najeriya ta ɓullo da su domin inganta harkokin 'yan canji a ci gaba da yunƙurin da take yi da kawo sauye-sauye a kasuwar musayar kuɗaɗe ta ƙasar. Ƙungiyar masu gidajen biredi ta Najeriya AMBCN ta ce ta dakatar da duk wasu ayyukanta daga 27 ga watan Fabrairu. A cikin sanarwar ta fitar wadda ta samu sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Mansur Umar, ƙungiyar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bayan kammala wani taron gaggawa na musamman da ta kira domin wato matasa wato domin matsawa gwamnati lamba kan ta ɗauki matakin sauƙaƙa kasuwanci masu sarrafa fulawa a ƙasar. Sanarwar ta ce duk wasu ayyukan wato haɗawa ko sayar da burodi ya kawo ƙarshe ne a jiya Litinin Ga wata hukuma yajin aiki wato ga wato 26 ga wata, kuma yajin aikin zai ci gaba har nan da mako ɗaya. Wannan dai zai ƙara dagula lamurra a ƙasar daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta kira zanga-zanga ta gama gari. Najeriya dai na fama da tashin farashin kayan masarufi, lamarin da ya kai ga masu kamfanoni na wato suka fara yajin aiki a sassa daban-daban na ƙasar. Shugaban ƙungiyar 'yan canji a Najeriya Aminu Gwadabe ya ce sabbin sharuɗa wato da babban bankin Najeriya ya gindaya musu abu ne da ya zo musu a bagtatan. Sai dai a ce wasu CBN ya ce ƙa'idojin an samar da su ne domin jin ra'ayoyin masu canji kafin a zartar da shi. A cewarsa, CBN na da wato ya buƙaci su gabatar da nasu shawarwarin wanda zai yi nazari kan a kansu domin a cimma abin da wato zai yi wato abin da zai yiwu duka da ɓangaren. Game da yunkurin CBN na soma ba su dala a kowane mako kuwa, Gwadabe ya ce abubuwan da aka cimma a baya ba su haifar da wani ci gaba ba, inda kuma ya ce yana fatan matakan zai sauko da farashin dala da ke hauhawa. Ya bayyana cewa ba wannan ne karo na farko ba da ake haka wato idan da ake haka idan an samu irin waɗannan matsaloli. An yi a 2006 kuma an taka rawar gani, an yi a 2009 kuma sun taka rawar gani, kuma an yi a 2016. Gwadabe ya ƙara da cewa lamarin wato lamarin labarin soma yunkurin ya karya da farashin dala da sama da naira 250. Shi ma shugaban ƙungiyar 'yan canji na wato na Zompo Abuja, Abdullahi Abubakar Daura. Ƙasashen Afirka da ke noman auduga sun yi kira ga Hukumar Kasuwanci ta Duniya da ta samar da wato mafita kan karkatar da kasuwancin auduga da manyan ƙasashe masu masana'antu ke haifarwa. Kiran nasu ya zo ne gabanin taron ministocin ƙungiyar wato da za a buɗe a birnin Abu Dhabi a ranar Litinin. Ƙasashen waɗanda ake musu lakabi da C4, wato ƙasar Jamhuriyar Benin da Burkina Faso da Mali da kuma Chadi, sun yi kira da a kawo ƙarshen tallafin auduga ga ƙasashe kamar Amurka da Indiya da China, inda suka ce yin hakan yana tasiri kan farashin auduga a cikin gida. Shekaru 20 da suka wuce, tsaikon da aka haifar a cikakken wato cinikayyar auduga na ci gaba da yin illa ga rayuwar miliyoyin masu noman auduga a ƙasashe na C4 na Afirka, kamar yadda ministan masana'antu da kasuwanci na ƙasar Chadi Ahmad Abdulkarim ya shaidawa taron manema labarai a ranar Lahadi a birnin Abu Dhabi. Ƙasashen C4 sun kuma yi kira kan a biya su diya ga ɓarnar da aka yi wa wato ya zuwa yanzu, tare da cire batun auduga daga kundin aikin gona don ciyar da wato tattaunawar gaba. Cote d'Ivoire da ƙasashen C4 sun gabatar da daftarin ƙudurin kan noman auduga ga Hukumar Kasuwanci ta Duniya a shirye-shiryen taron hukumar da za ta yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wadda za a fara ranar Litinin. Sai da ministan na Chadi ya ce ba a yi la'akari da shawarar da daftarin ba, duk da cewa auduga tana da muhimmanci ba kawai ga samar da ayyukan yi ba, har ma da samar da abinci. Wata babbar kotu a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin kama fitaccen mawaƙin nan wato Ado Gwanja. Sannan kotun ta kuma haramtawa mawaƙin yin waƙa da kuma halartar bukukuwa har zuwa lokacin da 'yan sanda za su kammala bincike. Wanda yana zuwa ne bayan da majalisar malamai ta jihar Kano ta maka Ado Gwanja da wasu masu ƙara a kotu kan amfani da kalaman da ba su dace ba a waƙoƙinsu. Kotun ta haramta Ado Gwanja ya sake waƙa ko kuma a riƙa sauran waƙoƙinsa har sai an kammala shari'a a kotu. Da ba a manta ba, a 2023 kotun ta gayyato Ado Gwanja wato da Idris Mai Shirya da Murja Ibrahim Kunya da wasu bayan da wasu mazauna Kano suka maka su a gaban kotu kan zargin ɓata tarbiyyar yara. Waƙar War, wadda wato ya yi suna matuƙa a arewacin Najeriya, na cike da kalaman batsa da rashin kunya, wadda wasu ke ganin ci gaba da barin wannan waƙa da mawaƙin zai ci gaba da taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Gwanjan dai na daga cikin mashahuran mawaƙa da matan arewa suka yi na'am da waƙoƙinsa saboda iya rangwaɗa da karya ƙugu wajen rangadar waƙoƙinsa. Mata na matuƙar son sa da 'yan wato da 'yan wuya da wuya a yi biki ba tare da an saka waƙarsa ba.
Lauyan fitacciyar TikTok ɗin na Murja Ibrahim Kunya, Barista AU Haji, ya ce hukumar wato mahukunta na neman jefa rayuwar wanda yake karewa cikin hatsari. Lauyan ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin zantawa da manema labarai bayan da aka yi kai wato aka kai karan Murja asibitin Muhammadu Abdullahi Wase don yi mata gwaji. Mun samu labari daga tushe mai ƙarfi cewa daga Murja an tafi da ita asibitin Dawanau, kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba muka garzaya muka kama hanya. Kafin mu ƙarasa sai aka kira mu cewa an fito da ita za a kai ta asibitin Nasarawa, in ji lauyan. Lauyan ya koka cewar mahukunta na amfani da umarnin kotu wajen cin zarafi da danne haƙƙin wadda yake karewa. A cewarsa babu inda doka ta hana a sanar da mutum halin da yake ciki game da lafiyarsa. Da ba a manta ba, a makon da ya gabata ne kotun shari'a musulunci da ke zamanta a unguwar PRP a jihar Kano ta bayar da umarnin a yi wa Murja gwajin ƙwaƙwalwa. Hukumar Hizba a jihar ce ta kama matashiyar tare da gurfanar da ita a gaban kotu kan zargin koyar da karuwanci da ɓata tarbiyyar ƙananan yara. To yanzu ko sai labarin wasanni. Erling Haaland da Jude Bellingham suna daga cikin waɗanda za wato aka zaɓa don samun kyautar wasanni ta duniya ta Laos na 2024. Manchester City na cikin ƙungiyoyin da za su iya lashe kyautar fitacciyar ƙungiya ta duniya, kuma ɗan wasanta na gaba Erling Haaland na cikin waɗanda ake ganin za su taka rawa. Ɗan wasan tsakiya na Ingila da Real Madrid Jude Bellingham da zakaran tseren mata 1500 na duniya wato George Kerr sun shiga cikin jerin sunayen waɗanda za su iya lashe kyautar. Haaland mai shekaru 23 ya ci ƙwallaye 52 a wasanni 53 a kakar wasanni ta farko da City wato ta yi nasara a manyan wato gasa uku, inda ta lashe gasar Premier League da kofin FA da kuma gasar zakarun Turai. Bellingham mai shekaru 20 ya zama babban ɗan wasa a Real Madrid bayan da ya koma ƙungiyar daga Borussia Dortmund kan kuɗi euro miliyan 103 a bara, inda ya ci ƙwallo 20 a wasanni 29 a kakar wasa ta bana. Za a yi gudanar da bikin bayar da wannan kyauta ne a birnin Madrid na Spaniya a ranar 25 ga watan Afrilu na wannan shekara. An rage hukuncin da aka yanke wa Everton kan sabawa dokokin hada wato hada-hada kuɗi ta gasar Premier League wato maki 10 zuwa 6 bayan nasarar da ƙungiyar ta yi a kan ɗaukar ƙara. An gurfanar da ƙungiyar wato na Everton a gaban wata hukuma mai zaman kanta a watan Maris na bara bisa zargin tafka laifuka a kakar wasa ta 2021 zuwa 2022, inda aka cire mata maki 10 tun farko. Ragin da aka yi kan hukuncin zai sa Everton ta kasance da maki 25. Wata sanarwar da hukumar ta fitar da gasar Premier League ta fitar ta bayyana cewa hukumar ɗaukaka ƙara mai zaman kanta ta yanke cewa hukuncin da Everton FC ta wato za ta fuskanta kan keta ƙa'idojin kasuwanci na Premier League na kakar 2021-2022 zai zama cire mata maki 6 nan take. Wannan ya biyo bayan ɗaukaka ƙara da ƙungiyar ta Everton ta yi a hukuncin da wata hukuma ta yanke mai zaman kanta a watan Nuwamba 2023 da cire mata maki 10 saboda keta dokokin wato sanarwa keta dokoki. Sanarwar ta kara da cewa hukuncin da aka sake wa fasali zai fara aiki nan take, kuma za a sabunta teburin Premier League domin yin la'akari da hakan. To duka duka kuma iya labaran kenan na wannan lokaci, amma kafin nan tun farko kun ji cewa ƙungiyar kwadagon Najeriya ta fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar kan tsadar rayuwa. Najeriya ta yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza wadda ke rutsawa da 'yan jarida. A madadin sauran abokan aiki na Kaftan Hausa, Abubakar Ibrahim Muhammad ke cewa mu zama lafiya.